Yake cewa da fatan kana lafiya, ya famar ɗalibai, ina jin kunyar yi maka wannan tambayar, amma ka yi haƙuri. Ko ɗazu dash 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 na zo mun gaisa. Eh, ba zan faɗi ba. Ya ce Allah ga ta malam, huɗubar da kai jiya tsakani da Allah ta tada man hankali ƙwarai da gaske. Wallahi wallahi na gigice, na rasa inda zani. Don Allah ka bani shawarar mafita. Na ji wa'azi ya shige ni, ina tsoron in mutu Allah ya kama ni da wannan laifi. Lokacin da nake chatting na yi lalata da matan aure guda bakwai, sai daga baya na gane suna da aure, amma na tuba. Ya za a yi Allah ya yafe mani? Abin ya dame ni, ya tsaya mana cikin zuciya. Wannan shine abin da ya rubuta, shine abin da ya rubuta yake turowa. Jiya mun yi khutba akan faɗin Allah ta'ala wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Watakan ɗan adam ne zai ta aikata aiki, tsammaninsa wannan aikin kyawawan ayyuka ne, ashe ayyukan duk zunubai ne. Na ce wannan yana zuwa a sura kamar haka: ko dai aikin da kake shirka ne, ko kuma kana ta aikin alkhairi, ashe can shekarun baya ka taɓa yin shirka, ka ma warware la ilaha illallah, ba ma kada la ilaha illallah, haka nan ma kake aikin, sai an je lahira a ce ai kai duk ibada da kake ma baka da la ilaha illallah, za ka ma za a karɓa, ai ba ma an samu ma. Ko kuma ya zama na kayi aiki tukuru wanda za a baka lada, amma matsalar ita ce ka cuci mutane da yawa. Idan an ji ana biyan su haƙƙinsu, kuma ba zai isa ya ce ladaka ta biya su haƙƙinsu ba. Kamar irin wannan yanzu mai irin wannan da ya zina da matan aure bakwai, yanzu shi ne yake neman mafita, yaya zai yi, yaya zai yi ya ce ya tuban ma Allah? Yana jin tsoro, tsoro yake kai ya je da ayyuka a ran lahira a ce ba nashi ba ne, ba nashi ba ne ba. Kamar wanda ya saci kuɗin mutane ya je ya gina masallaci, ko ya saci kuɗin mutane ya je ya yi aikin alkhairi, to ran lahira wannan masallacin da ya gina, ladan nan kaf bai da komi a cikinta, za a kwashe a je a miƙa ma watakan a je a miƙa ma waɗanda ya zalunta kuɗinsu. Tsammanin shi shi nan ya gina masallaci zai samu lada. Ya ji hadisai, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Duk wanda ya gina ma Allah masallaci, to Allah zai gina mai gida kwatankwacin wannan masallacin a gidan aljanna. Ashe kuɗin da ya sata na abin nan ne, na mutane ne. To shikenan sai a kwashe lada kakkaf na abin da aka samu na ginin wannan masallaci da kuɗin mutane, sai a je a raba ma waɗanda ya zalunta kuɗaɗensu. To wannan shine babban ƙalubala. To shi yanzu wannan bawan Allah ya za a yi? Na ɗaya, ba dai zai je ya faɗi mijin bai ce dan Allah na yi lalata da matarka ka yafe ma, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya kama bakinsa ya yi shiru. Na biyu, ba zai samu matan ya ce ta gaya mijinta ba, ce ta yi kaza, ta yi kaza, a yafe mata. Kuma in mijin zai ɗauki mataki ce kakki faɗe ni ka kuma, ai ba zai yiwu ba. Bayyana fitowa ya bayyana kansa ga mazajen matan nan ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Yana iya rasa mata aurenta, kuma ya sanya ma ya riƙe ma 'ya'yansa wasu kalle-kallo, ya nuna ma waɗannan 'ya'yan ma ba ma nashi ba ne ba ma. Kai mijin ma yana iya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Babu abin da ba zai iya faruwa ba. A cikin Kitabul Hududi, a cikin Bulugul Maram, akwai hadisi, manzo Allah ya ce wanda yake aikata waɗannan abubuwa, wanda laifi wanda ake mahaddi, yana aikata sa ɓoye bai sani ba, yana aikata sa ɓoye ba su bayyana ba, ya tuban ma Allah ta'ala, ya kama bakin sa ya shiru. Amma dai duk wanda ya bayyana mana wautarsa, wa man badala na safhatahu, duk wanda ya bayyana mana wautarsa, to sai mun tsaida mashi haddi. Yanzu yana fitowa ya faɗa, Duk abin da aka yi ma wannan matar da ya zina da su shi ya ja. Abin da ya kamace shi shine ya je ya yi tuba taubatun nasuha, ya tuba, ya tuba, ya tuba, ya yi nadama akan abin da ya wuce, ya nuna ba zai ƙara ba. Sannan shi yanzu ya rufe rayuwarsa rikif cikin bautar Allah da ibada da sallolin nafilfilu da azumi na nafil, azumin muka na nafila, ya ci gaba da sadaka, yana tasbihi, yana istighfari, yayi tai, yana karatun alkur'ani bila adadin, babu adadi, yayi tai, yayi tai, yayi tai, yayi tai har ƙarshen rayuwarsa, ta yadda in an je lahira Allah zai saka masu, in an ɗibi larashi ba zai jikkata ba. Abin da ya kamace shi kenan. Hukuncinsa kamar hukuncin wanda ya manta adadin abin da ake bin shi na sallah. Wani ne kawai sai ya bar sallah, daga baya sai ji wa'azi ya dawo. Ya daɗe bai sallah, daga baya ji wa'azi ya dawo, bai iya kilga sallah nawa ake bin shi, azharora nawa ne, la'asarora nawa ne, magariboba isha'o'a nawa ne, asbahoha nawa ake bin sa, ba zai iya kilgawa ba. Kawai aka ce salla adadan, salla adadan, yayi ta sallah, yayi ta sallah, yayi ta sallah, hatta la yabqa ma'ahu shakk, har ya zama babu wani kokonto. Wani ce har goshin shi ya birmi yana sallah. Suna haka nan shi ma wannan zai je yayi ta ibada kala kala, yana nau'anta ibada. Sannan abu na biyu, kai kakka sake ka mutu baka bar sadaqatin jariya ba, kakka sake ka bar duniyar baka bar sadaqatin jariya ba. Domin inda matsalar take shine, ka zo kai wannan barbabiya, kai wannan zalunci, ka mutu, sannan baka bar wata sadaqatin jariya da kuma zaka dinga samun lada bayan mutuwarka. Kai investing hanyoyin samun lada wanda bayan mutuwarka za a ci gaba shigo ma lada, yadda ko shekara 500,000 aka yi ba a tashin alkiyama ba, kana nan kana samun arrears, kana nan kana ƙara tarawa, kana nan kana saving. Amma wanda ya wannan aika-aikar a ce ya mutu kuma ba sadaqatin jariya, a yi tsakani da Allah lahira akwai matsala.